Ka taɓa samun kanka a halin jin kunya ko tashin hankali saboda an amshi wayarka, an ga wasu abubuwa da bai kamata ba na tallace-tallacen wasu application da suke cikin wayarka? Misali, akwai wasu wanda ya sha faruwa da ni tare. Idan ka karɓi wayarsu ko sun kawo maka da Allah wata matsala kake so ka gyara musu. Katsam kana cikin wannan aikin sai ka ringa ganin wasu application suna kawo tallace-tallace. A wani lokacin hotuna na batsa ko videos a saman screen, wato notification. Saboda haka a wannan bidiyon nake so in nuna mana 'yan uwa, ku je ku duba yadda za ku yi ku kashe irin wannan abubuwan. Saboda babu daɗi a ce wani ya anshi wayarka, abokinka ne ko ƙaninka ko budurwarka ko wani naka wanda kake jin kunya a daidai wannan lokacin kuma ya dinga ganin irin wannan abubuwa, sai ya zarge ka da cewa ashe wane shi ma haka yake. To saboda haka ku biyo ni a cikin wannan bidiyon mu je da ku kai tsaye. Bari mu ba da misali da application guda ɗaya, wato wata browser Phoenix. Na tabbatar duk wanda yake da Android, kai ba ma Android ba, inda kana amfani da wannan wato Phoenix browser ɗin, so za ka taɓa fuskantar irin wannan. So amma ba abin mamaki ba ne ba, mu je mu nemo ta. Kaman ga ta nan a ƙasan nan, kun ganta ko? Phoenix browser. So wannan ita ce. So akwai yadda za ka yi, hanya biyu ne da za ka kashe irin wannan notification da za ta ringa nuna maka na batsa ko hotuna ko makamancin haka. So yadda za ka shi ne za ka iya zuwa ka danne ta haka kamar haka. Idan ka danne ta, misali, sorry, na danne da yawa. Idan ka danne haka sai ka ɗaga. So kana ɗagawa zai baka wannan option ɗin ga wani waje. So sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai kai ka. Wannan shine shortcut, hanya mafi sauƙi da za ka je zuwa wurin wajen notification ɗin. So idan ka zo nan sai ka zo wajen, kun gan shi na farko nan, notification, sai ku taɓa shi. Kun ga, sai ku taɓa wannan. Kun ga idan kuka duba ni nawa za ku ga allow notification. So sun ga na yi disable ɗin shi ko. So idan kana so za ka gan shi a haka, to zai ringa baka wasu pop up haka. Kun gan shi, not allow, kun gan shi a nan, kun gan shi. To zai ringa bani wasu notification wadda ba su kamata ba. Wato a wani lokacin wasu application suna karɓan tallace-tallace yana yin yawa, wani sa'ilin hadda na batsa. Ka ga babban mutum ya kawo ma gyaran waya ko ka saita masa wani abu, abin mamaki sai ka ga wannan shi kanshi baya son gani kuma baya so wani ya gani, saboda in ya gani mutuncin su zai iya zubewa. Maimakon haka sai ka zo nan direct sai ka taɓa shi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zaka zo direct wajen sai ka kashe wannan. Kun gan shi? Ku kashe wannan ma. So shi ma ba za ku sake gani ba, sai kuma ku zo ku kashe nan. So in kun haka kun hana application ɗin aiki, kuma zai maka aiki browser zan lafiya lau. In ya zama dole sai ka yi amfani da ita, to hakan ba zai hana ka amfani da browser ka danna ka je inda zaka je ba. Duk abin da kake nema kuma zaka iya amfani da shi ka shiga. Amma abin da kaɗai ba zai dinga nuna maka shine wannan notification kowane iri ne. So in kai haka ka hana ta wannan aikin da za ta dinga nuna maka wannan abubuwan. So wannan shine. So akwai hanya ta biyu kuma, sai ka je cikin settings ɗinka, sai ka je ka yi searching ɗinta kamar haka. Hanya ta biyu sai ka danna a settings. So sai ka zo nan wa gashi na rubuta notification. So sai ka taɓa. So sai ka yi app notification, ita su ne wannan. Idan ka shigo nan a nan sai ka je ka dubo ta. Da ke application suna da yawa, amma zan ne mai ƙasa da ku. Bari mu ga ko zan ganta. Ga ta nan, kun gan shi? So a nan za ku ganta a haka. So idan kun ganta a haka sai ka taɓa nan. To in ka kashe kamar yadda na nuna a farko. So wannan shine. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka hana application ya ringa nuna maka a irin wa'innan tallace-tallace da suke karɓa na batsa ko videos da sauransu. So kowane application ita ce hanyar. Na baku misali da wannan Phoenix ɗin saboda ina yawan gani hakan tana faruwa. So kowane application ta wannan hanyar za ka bi sai ka je kashe. Kada ku manta da liking da sharing da subscribing ina a YouTube channel ne. Assalamu alaikum.